Amfanin madarar waken suya ga lafiyar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Amfanin madarar waken suya ga lafiyar ɗan adam. Madarar waken suya na ɗaya daga cikin hanyoyi da aka fi sani da kiwon lafiya masu gina jiki. Waken suya yana ɗauke da wasu sinadarai wanda ke matuƙar muhimmanci ga lafiyar ɗan adam. Babban abun ciki shine protein da kuma vitamin. Waken suya na ɗaya daga cikin abinci marasa illa, muddin ba ka da lahani ga waken suya. Za ka iya shan madararsa. Shan ƙaramin kofi ɗaya na madarar waken suya a kowane rana babban hanya ne na samun wasu fa'idoji lafiyar jikinka. Maganin da madarar waken suya ke yi sun haɗa da maganin ciwon ƙwaƙwalwa. Madarar waken suya na iya taimakawa wajen rage haɗarin da ke kai domin yana ƙunshe da maganin ƙananan ƙwayoyin cuta tare da fa'idoji lafiyar ƙwaƙwalwa. Madarar waken suya na taimakawa wajen hanawa da magance rikicewar yanayin damuwa. Rigakafin ciwon kansa. Kamar yadda calcium ke taimakawa wajen rage hana cututtuka kansa hanji, haka zalika madarar waken suya na taimakawa wajen rigakafin cutar kansa. Yana taimakawa wajen kawar da cututtukan da ke haifar da cutar kansa daga jikin ɗan adam. Ciwon zuciya, waken suya ciwon zuciya, waken suya na taimakawa wajen maganin cutar ciwon zuciya. Cutar ita ce babbar matsalar lafiyar maza. Ana shawartar maza da su ci abinci mara nauyi mai kyau da protein don hana matsalolin ciwon zuciya ko na jini. A samu kofi ɗaya na madarar waken suya ya ƙunshi protein, kuzari da kuma wadataccen mai. Haka zalika madarar waken suya na inganta lafiyar jini da taimakawa cholesterol. Ana iya amfani da dafaffen waken suya domin maza masu fama da basir. Suna iya dafa waken suya su dinga cin sa dafaffe, yana taimakawa matuƙa gaya. Waken suya ana cin sa ta hanyoyi da dama kamar ta hanyar yin awara, amma kar a yi mata mix da irin su yeast ko wani abu. A dafa ta wacce za ka ganta da nama a jikinta, asalin namanta ba ta zama irin fanko ɗin nan ba. To wannan ma tana matuƙar gina jiki ga wanda suke fama da matsaloli na ɓangaren gina jiki. Waken suya bai tsaya nan ba, yana taimakawa sosai matuƙa gaya wajen gina lafiyar ɗan adam da magunguna sosai. Sannan kuma musamman yara su ma idan ana ba su abubuwan da suka shafi waken suya suna tashi da kuzari da kuma ƙiba. Sannan ana iya amfani da madarar waken suya domin a ba yara, manya ma suna iya sha domin taimakawa lafiyar jikinsu da kuma kariya daga sauran ƙananan cututtuka da suke ba wa mutum matsaloli a jikin shi. Kar ku manta idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91 ku mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Idan muka ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye tashar Ɗan Isa 91. Tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.